Salamun alaikum ga ku ‘yan uwana, na gaishe da kowanku, barka da rana, musamman musulmi na yankin Arewa. A farkon zuwan wanga cuta corona, ƙasa ta ta ɗauke ta ɗaukar sakaina, ana dariya har da mai ƙyalƙyalewa. Kawai sai corona ta bullo da aiki, ta jefa mu tarkon hannun masu mulki, suna zara saƙar a bakin abawa. A da ‘yan watanni kaɗan baya-baya akan wanga cuta koronar maraya, fasihanmu sun gargaɗin faɗakarwa, sukan ce mutane ku dawo mu tuba, bala'i yakan cinye yaro da babba, idan ya taho taliki bai hanawa. Ƙasar China can an ka faro corona, ta ratsa ta jirgi ta zo har gidana, ta hannunsu manya ta hau zagayawa. Talakanmu bai san hawa ko kwa sauka, yana zaune ɗakin yumbu da buka, ta shafai ta fiska dubu sai daɗawa. Wajen yin ibada a ce wai korona, da hulɗa da juna a ce wai mu daina, mutum ya zamo shi ake wai gujewa. Ku duba akan wanga cuta korona ake kora kowa gida don ya zauna, da ɗai ba a lura da yunwa kashewa. Ku gane fa yunwa da tsoro biyun nan idan sun ka kama ka sai an ga wannan, kamar dai tufafi a fili sakawa. A yau gashi dukkansu sun mamaye mu, musamman korona tana razana mu, mu tsere gida ba guda mai fitowa. Ɗayar ko tana can a lungun kusurwa, ta damƙe ka dolen ka sai kai fitowa, da yunwa da tsoro mutum bai iyawa. Kawai gashi kowa a yau sai da jambu, muna wanke hannu kamar an yi kambu, korona kazama kina takurawa. Talakanmu ya sha wuya wanga zango, macuta a nan sun kamu buɗe shago na cutar mu, kaiton ku ‘ya'yan zubarwa, akan wai a nemo abinci a bada. A ce malamai ko ina a ibada, kawai sai a kulle mu wai an tarewa. Muna ji muna yin gani don ku gane, cikin asibitocinmu kowa a zaune kawai babu kaya na aikin riƙewa. Idan ka yi tari a ce wai korona, kana zazzaɓi ba batun ma a auna, abin ma da gangan ake makalawa. Dukan wanga jibi ta gun shugabanni ya bullo gaba ɗaya cikin 'yan awanni, kuɗaɗen korona suke wawashewa. Yasa dole sai mun yi kishin ƙasarmu, musamman jihohin arewar gatamu, a mulki mu zaɓo aminai sakawa. Bayanin a da can fa mun ji shi baya wajen kakanni, kar mu zazzauna baya, ƙasar tamu ce kar da ɗai mu sakewa. Sukan ce wa mu kun ga daular arewa wajen shugabanci, idan kun sakewa watan wataran za ta zam durƙushewa. Kabilu su cuce ku, arnan makota da ƙarya da cuta su nan narkasata, su danne ku dukkan ku ba mai ɗagawa. Su maishe ku bai ku zauna da yunwa, a kulle ku ba mai fita noma dawa, tufafin ku tsumma abin daddagewa, kawai zuciya ta mace ba tunani. A tsari kamar babu ma shugabanni, da cuta da yunwar ka ba mai kulawa. Ƙasa ta ku amma a ƙyale ku boda, a ƙwace mukaman da ku kun ka gada, iyaye da kaka ya zam ya kushewa. Ku zauna a bukka gidajen karare, wuta babu kullum, idanu a zare, kuna ji a zage ku ba mai hanawa. Haba ‘yan uwana, ku leƙa ƙasata, ina ne talauci ya nuna a fata da ci baya, wannan batu sai arewa. Muradinmu shi ne miya ta ji magi, yawan namu ya zam yawan ‘yan agwagi, rago na gaba jarumi na kusurwa. Ƙwarewar mu na nan wajen karya doka, misalinmu shine ruwan marka-marka ya rushe gidaje, tsiro ya kashewa. Wajen ci da bacci a nan mun fi himma, gaba ɗanmu kowa yana doka hamma, abin tausayi mun fi son shaƙatawa. Arewar mu mata gwanaye na guda, mazan ko a layi tufafin mu dauɗa, a nan za mu zauna muna shantakewa. Iyalanmu kullum Ciki ne da goyo, haba kai Bahaushe gwanin nuna wayo, ka gane fautar kana ɗan taɓawa. Idan tajiri ne gwanin aure-aure, ya auro baƙaƙe, ya auro farare, ya barkatai duk ba kulawa, su taso da sata suna shaye-shaye, da ‘yancinsu ‘yan mata sun saba gaye, suna karuwanci halin tamfatsewa. Idan ko fakiri Bahaushe ya taso, yana ƙi a mulke shi ko da yana so, gida na iyalinsa ce mai ginawa. Ta koya wa 'ya'yan shi tallan gurasa, yawo na banza a bangar siyasa, kuɗi son shi tasa wasu ba hanawa. Abin tausayi dubi malam Bahaushe da yunwa jiki nai makoshi a bushe, mutuncin shi ‘yar biyar kan sayarwa. Cikin rayuwa na shi san babu tsari, yana kwance sai son jiki ga kwaburi, kawai shi a yau za a zo a gamawa. A wannan ƙasa ta mu in har ka duba ta fiskar siyasa da bauta wa Rabba, mutanen kudu ba su son 'yan arewa. Zama tare amma a rai an yi ɗaiɗai, dalilin kwa shine uwar ce guda ɗai ta haife mu sannan ta hau jarrabawa. Cikin kaddara sai akan mata fyaɗe, ta ɗauko ciki duniya na ta zunɗe, ta haife su shegu magabtan arewa, arewar ta cishe su dan basu kowa. A yau gashi su ne suke yin ɗagawa, tufafi a dakun gaba sa sakawa. Da gero da dawa kuɗin auduga ne, gyaɗa har da shanu a bar tone-tone da su an kayo rijiyar mai cirewa. Kawai sai su zo yau batu kan korona a kwashe kuɗaɗe a je can a ƙona arewar mu ba ma mutum mai kulawa. Ana kakkashe 'yan uwa can a yamma gabas, dubi Kanuri an ɓadda dama, kisa ya zama kwalliya nan arewa. A rana a ɗauran mutane 80, 100 ko maitan a yanka tsakanin gurubi na rana gabanin fitowa. Musibar gata afkuta mamaye mu, kisan rai arewar mu ya takura mu, kiyashi da ‘yancin samu an hanawa. Bakar gwamnatin nan akan wai ta dawo, batu kan ta'adda tsaron nan a kawo, kawai sai korona ake tallatawa. Kashe di muke shugabannin arewa su mu gwamna ku duba shi wawa, muradinsa naira da hutu habawa. Mu zaɓe ka domin wakilcin arewa, a tserewa yunwa tsaro a yi tsarewa, kawai sai ka ƙyale mu ba ka kulawa. Musulmi a yau ba dabarar siyasa, a dukawa arne a ce mar diyasa, kawai dan a mulki ana son daɗewa. Kwakwalensu tamkar kwakwale na birrai, kuɗaɗe su sace su miƙa su Turai, tsoro ɗan kaɗan za su zo su yi rabawa. Bayanin ga mai hankali za ya gane, misali a haƙƙi a ce na kasa ne, sukan baka kwai sai su ce kai afawa. Ku gane fa kwai bai zamowa abinci, mugunta ina za a ce mai azanci. Bayanai da Hausa abin karrarawa, abin kai tawai sai mu karɓa mu gode, muna jamsa godon ɓuri hanko hande a Facebook da YouTube muna sassakawa. Fa haƙƙin mu titi na jirgi da mota a samar da haske tsaro babu mita, kawai jar ƙasa za a zo a yi zubawa. Fa haƙƙin mu dukkan gari a yi drainage, kawai sai a ɗora mu tsari na manage, da an yi ruwa sai gini ya zubewa. A samar da tafki ƙasa ta yabanya cikin damina a ta noma kiyaya, a rani a sake tsiro tsirowa. Kawai sai a zo lambatu za a tona siminti kaɗan sai ƙasa, dubi ɓarna a can unguwar gefe lungun kusurwa. Abin ma da kunya iyalansu na can ƙasashe na Turai, abincinsu na can, ku duba mutanen gaba tausayawa. Batun ilmu yau babu mai so ya furta, na allo da boko abin ya ƙazanta, a yau jami'o'inmu duk an rufewa. Da dama akwai malamai 'yan private, Ta nan ne abincinsu sun seta target, diyan malami babu mai tallafawa. Korona bala'inki ya illata mu, dalilinki an kori almajiranmu, karatu na ƙur'ani zai durƙushewa. Abin tausayi, dubi almajirin nan, ƙauyen da mota ta mai toliyan nan, a ce shi ya kawo korona, habawa. Kawai an ga dai bai da galihu ne ma, iyayen shi aikin su kiwo da noma, ya sa alhakin kansa an kai sakawa. Idan har ka duba cikin zamanin nan, batun shugabancin baki ɗan ƙasar nan, kaɗan ne ƙwarai masu aikin yabawa. Yawancinsu daula da naira suke so, siyasar mu kullum muradin su kwaso kuɗaɗen mu, komai abin ba a cewa. Haba shugabanni na yankin arewa, muradin ku sun mai da kowan kuwawa, a yau duk cikin naku ba mai ta cewa. Idan har kuna so mu bari yin kashedi, mu bar kama suna a waƙe na kundi, ku mulke mu tamkar Tafawan Balewa, ku zam jarumai sai mu ce kun yi daidai. Muhimman mutane mutunci kamar dai ku bagun mu Sardauna sai mu yabawa. Kamar Murtala Soji, Allah ji kainai, ku ɗauke mu ‘'ya'yanku don mun fi kannai, idan kun ƙi mamu da baya ragawa. Idan har da biro da sauran takarda a hannun mu, tokar ku yo inda inda fama mu da waƙa kusan bai ajewa. Makamin musulken mu kaya na yaƙi, idan har da yawu a bakin mawaƙi, ƙwarai za ya tofar shi dan bai haɗewa. Gwani Rabbi, yau ga mu roƙo muke yi, nufi duk na sharri ga mu kai kiyayi, fishe mu wayan mu mu yayi gazawa. Magafta na bayin ka mun baka zaɓi, ka jefa su rami su tattaka caɓi, ka maishe su birrai gidan zu sakawa. Idan shugaba gunmu cuta yake yi, ya ɗau wanga cuta korona a yayi, cikin teku Allah ka sa yayi nutsewa. Idan ko kaso sai ka maishe shi jaki, a lallafta kaya a kai nai kucaki, ka maida shi mashin mu hau mu burawa. Halittarsa Allah ka sa ya yi kusumbi, ya zamto gajere baki ga fatumbi da sanko ga tsori, ka sa su fitowa. Ku ce kun ji amin abokai da dangi, mu dage da roƙo cikin wanga kanji, du'a'in mu Allah ni bai hanawa. Batun na wasan baba ba habaici, kashe di na ɗanyo mu farka a bacci, mu gane korona da ƙarya haɗawa. Ina yin salati wajen ɗan Amina Muhammad masoyi abin nuna ƙauna, iyalai abokansa ba na cirewa. Cikin baituka na 80 a jere da ƙarin biyar na yi batuna na more, na fiddo bayani ina bayyanawa. Fa'ulun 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 rufinta, salamun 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 rufeta, korona bayanin kini na rufewa, korona bayanin kini na rufewa.